Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, mai girma kantoman ƙaramar hukumar Talata Mafara tare da kansiloli da 'yan majalisa na wannan ƙaramar hukuma. Kantoma mai barin gado, 'yan majalisar Masar Talata Mafara, jami'an tsaro da sauran al'umma, assalamu alaikum wani tsage wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya to kuma ya zo ya faru, ka zo kana kuma wani jaya. So ina magana imanin ka yake? So mai bakin zarafi mu ga cewa mun ɗauki matakai da gudanar da al'amura waɗanda za su zo daidai da koyarwar mu ta addinin Musulunci. Har abada babu ran da za a zo a zama ɗai. Sai ka tsaya ka duba ka gani, ga ka can cikin gidanku ba kai kaɗai hake ba, kila kun kai ku nawa, wayannan ma ciki guda, amma ƙarshen ta wancan ya yi wancan hasken fata, wancan ya yi wancan ilimi, kuma duk cikin su guda. To ashe abin da Allah ya tsara dole shi zai wanzuwa kuma shi zai tabbata. Kafin in ɗan kammala jawabi na, muna ƙara godiya gare ku tare da kyakkyawar fata da addu'a Allah maɗaukin sarki ya cikin wannan al'amari ya yi jagora ga abin da duk za ka aiwatar wanda ya zama alheri gare ka, al'umma na wannan masarautar da ƙaramar hukuma da ma sauran al'umma musulmi baki ɗaya. Mun san irin ƙalubalen da muke fuskanta wanda sha magana harkar tsaro. To muna ƙara kira gare ku a ci gaba da addu'o'i da sadaka da kyautata niyya, sannan da kyautata tsakani da Allah, don Allah shi yaye muna wannan fitina da wannan musiba da muke fuskanta ta zama tarihi. Waɗanda ya zan da cewa sun fuskanci wannan jarabawa, muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya musu mafita. Wanda suka rasa rayuwarsu, Allah ya karɓi shahadarsu. Wayanda abu shiga ba kuma roƙon Allah shi kare su, ya kare mu baki ɗaya. Da wannan muke roƙon Allah ɗaukin sarki ya ɗaukaka mana masarautar mu Talata Mafara, ƙaramar hukumar mu, jihar Zamfara da tarayyar Najeriya. Allah ya sa mu cika da imani, ya yi mana jagora kuma ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.